Akwai nasaba.
Hajiya Samira gwamnati, uwar gida sarautar mata.
Yau kuma wannan kirari haka?
Wato babban abin da nake matuƙar godewa Allah a kai shine idan na tuna da irin kyautar da ya mun. Kyauta irin na mace kamar ki, wacce ta san ta kula da haƙƙin mijinta, ga iya abinci, ga iya kwalliya, ga iya maganganu, maganganu ma masu kwantar da hankali.
Kai.
Da wannan kaɗai sai dai in ce Allah na gode maka. Ni zan kin gane ai.
Godiya nake. Wannan irin yabo haka? Ai yau tukuicinka na musamman ne.
Allah. To ai mantawa ma ne a cikin godiyar da nake wa Allah ma ya kamata in gode mishi da ya bani mata mai yin tukuici akan abin da aka yaba mata akai.
Wallahi kai ko.
Shi yasa wato da wannan ne wallahi sai na yi tunani na kuma yanke shawara in Allah ya bani iko ya kamata a ce na samu miki abokiyar zama wadda za ku zauna cikin hankali kwance, ta miki ladabi, aikace-aikacen nan duk dai ku haɗa kai a ce an rufa juna asiri.
Da Allah in ka tashi ɗaukowa, kar ka ɗauko min ƙazama, ka ɗauko min mai tsafta wanda ta iya share-share da wanke-wanke da wanki. Nan kar in zo in shan wahalan nan, ni ba na so. Ka ɗauko min mai tsafta.
Ke ba ina nufin 'yar aiki mai aiki da za a biya ta salari ba. Ina nufin abokiyar auro mata ta sunna ta zama mata ta biyu.
Me kake nufi? Kishiya? A gidan nan? Ka ga malam, in ka gaji da ni kawai ka sallame ni, kaga ni kawai ka sake ni ma. Na gaji da zaman gidan.
Me ya zafi haka? Daga cewa zan ƙara aure ki ce sake ki. Ubangiji ya yi hani ga mace matar sunna ta fito da wata kalma da za ta shiga kunnen mijinta har ta ɓata masa rai. Ba kyau. Bai kamata ba.
Ni dai kawai ka sake ni, don na fuskanta ka gaji da ni.
Babu, ni ba zan sake ki ba. Wannan ita ce mummunan kalma da bai kamata ta fito a bakin ki ba. Allah ya halarta saki, amma yana fushi da mai yansa. Don me zan sake ki? Laifin me kika mun? Ni ban ga dalili ba. Amma tun da fito da wannan magana ya ɓata miki rai, Allah ya huci zuciyarki. Ni zan gurin sana'ata. Ina roƙon Allah ya sa kafin in dawo kin huce kuma kin fahimce ni cewa ni mutum ne wanda nake son Allah ya saka ni a cikin sikelin mutane masu adalci, domin auren mata biyu ko uku ko huɗu kwatanta adalci ne. Assalamu alaikum.
Ba soyayya ba ta yi ba, kai haƙuri ka dawo mu zauna.
Salamu alaikum.
Yaya? Samira? Wai ya? Me ka ta gidan ne? Menene me ka gidan gidan?
Wai mijinki ne zai ƙara.
Zai ƙara aure. Shi ya ta take wani kuke kuke.
Ba dole ta yi ba.
To, gaskiya ne. Gaskiya ne, shafafa da mai. Samira, ashe baki da hankali? Na ce ashe baki da hankali ke? Ashe baki da hankali? Saboda na gidan karar zai su gano kuke kuke gudu. Ya sai ka ya sai me? Wato Samira ce ni da ina ganin ki kamar wata nutsatsiya mai hankali, wayayya, mai ilimi, shikenan kawai a gidan mutane ba da zai ƙara aure? Sai ma na shi addini kenan ko ƙwaya? To na ji shikenan zai ƙara aure. In kwaso ka bakin taso kin to nan gidan ko sai ki gaya min ma'anarki da zuwa nan gidan. Shikenan kin taho shi can kenan kin fita kin bar masa gidansa saboda zai ƙara aure? Ya biyo ki kenan kin yaji nan ma aje ki ko ya ke nufi? Na ce ya ke nufi?
To in ba ta zo nan gidan ba, Alhaji na za.
Ba ta zo nan gidan ba. In dai akan magana miji zai ƙara aure ba ta zo nan gidan ba. Ke Samira, bari in gaya miki. Kina jin da kyau? Wallahi idan kina son kanki da arziki, idan kina son zaman lafiya a doron duniyar nan, idan kina so ni in ci gaba da yin alfahari da ke har Allah ya raba mu duniya mutuwa ya raba mu da ke, ki kuma ga miji ki zauna. Kada in sake jin wata magana makamacin wannan taso wai zai ƙara aure. Idan mata uku zai auro rigis, kina matsayin uwar gidan musu amarai, kun zama ku huɗu kenan a cikin gidan, wallahi ki sake tako min nan ƙofar gidan sai ki ɓaci. Ki taka nan ƙofar gidan da wannan magana sai ki ɓaci. Tashi ki kama ki ƙofar gidan mijinki. Tashi ki kama ki ƙofar gidan mijinki na ce ki. A au zuwa jirani ba ne ba. Ke Samira, Samira, yaki zo zo, dawo dawo dawo, zo shigo shigo. Ba ce ba ce ba ta ci abinci ba ko?
Ba ci abinci ba.
Nan gidan mijinta ne?
Amma da gidansu ne.
Gidan ubanta ne, ba gidan mijinta ba ne. Duk yayin da ka auren ta kar tuwa ta gidan miji shikenan kamar masa ci da sha yana hannunsa. Za ta ki mana hauka. Ko abinci ne ba ba gidan. Saboda tun da kika wannan magana ko ke ma ba za ki ci abincin ba, ni ba zan ci abincin ba, ita ba ta ci ba. Bai ta gidan miji tukunna. Sai ki kira tukunna. Ta ki ma ko ta ci banza ko mutum mu fi ko da ke. Za ki wuce ki kai ta. Malama, kuma gidan mijinki. Kuma na ƙara ganin kin zo mu gidan nan wallahi sai ki ɓaci. Ba ki abincin ba. Ba ke da mijin ki ba ci a gidan ne ko ya. Wannan kina ina? Ina ina ne? Ina na mun ne? Ki fito ce
Ka dinga taka tsantsan da zantukan da kake furtawa.
Ka dai ji abin da ya kawo mu. Duk wannan ƙawata ne sai sa nace ta zo in rako ta wajenka. Saboda na san in ta zo nan zaka biya mata bukatanta.
Ki ajiye abin da kika zo da shi, domin 'ya'yan aljanu za a ba su je su ciwo jinin da za su yi aiki da shi, domin su suke yin aikin, ba mu muke yi.
Zaman aure ɗakin ki.
Wai yaushe za ka kawo min yayin nan tawa? Ko ba ta son zuwa gidan nan ne?
Wallahi ba wai ba ta son zuwa ba ne.
To akwai wasu 'yan matsaloli ne da suka ɗan shawo mun gaba, wadda in Allah da idan na kammala su zan kawo ta ku gaisa.
Gaskiya ni a tunanina gani ne kamar ba ta son zuwa gidan nan.
Haba, me yasa ba ki faɗa haka?
Gani ne a duk lokacin da na yi maka magana ina so mu yi magana da ina so ta zo gidan nan, sai ka ringa share magana. Abin da yasa nake so mu san juna da ni da ita shine kaga zaman tare za mu yi da ita, daga ni sai ita. Shine dalilin da yasa nake so ka haɗa ni da ita.
Wato Hauwa ba haka ba ne. Amma Hauwa sai ina ganin kamar ita Samira ta fi ki kaguwa da ku haɗu. Wato akwai wasu 'yan hidindimu ne da suka ɗan sha mata gaba wadda na tabbata in Allah da ta gama su tare ma za ki gama mun zo gurin ki.
To shikenan ba matsala. Kaga dai bikinmu yana nan yana ta gabatowa. A ganin ka wani mawaƙi ya kamata mu gayyato?
Ka ji irin tsiyar mawaƙi. Ku dai mata kun fi gane da irin kaɗe-kaɗe da raye-raye na shagala kawai a cikin harkar biki. To ni dai gaskiya ta ɓangare na ina ganin in dai ba za ki damu ba, ni zan fi son a ce mu tara almajirai su sauke mana alƙur'ani da kuɗin nan da za a kashe wajen kaɗe-kaɗen nan. Kin ga su roƙa mana Allah wajen samun zaman lafiya da kuma 'ya'ya na gari.
Gaskiya ne na yarda da zancen ka.
To alhamdulillah, ni gaskiya zan wuce gida dan yana yi. To ya zan yi? Zan je in ɗan huta.
To shikenan, bari in taka maka.
Godiya nake. So,
Kakka ce komai.
Ban gane kan ce komai ba. Me faru?
Ni dai na ce kakka ce komai kawai, wuce mu.
To amma ko ba zan ce komai ba, ya kamata ya sallama a gidana. Ke, lafiya ki kuwa? Salamu alaikum.
Kenan. Abinda na sani ba, in na ga zan iya baka in baka, in na ga ba zan iya ba shikenan in watsar.
Yanayin yadda kika tarbe ni abin ya ɗaure min kai. Eh? Sa'annan kuma kika ce biki yadda in yi sallama ba idan zan shigo gida. Alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana horo da mu yi sallama idan za mu shigo gidajenmu ko da babu kowa a ciki, domin sallama wajibi ce. Sannan kuma sallama tana kora talauci. Kuma ni dama abin da nake neman tsari da shi kenan, duniya ta da lahira ta talauci. Sannan magana ta ƙarshe, na ji kunne na ya ce ya ji kamar kin ce na ja miki.
Jami'i ko?
Wai kai ya kake son ka mai da ni a gidan nan ne? Me kake so in zama a gidan nan ne? Eh, ni na gaji, na gaji. Sallan nan ko ba a yi ta yau ba, gobe za a iya yin ta. Ah, ba isha ce ba?
Ke, kala mun shigo Allah.
Kana janyo min asara.
Wa ya gaya miki cewa idan ba a yi sallah ba yana jawo asara? Na shigo na yi sallama kin ce na ja miki asara. Yanzu kina ƙoƙarin hana ni sallah, na zo na yi alwala na ce ki zo mu yi sallah, kin ce in bar ta sai gobe zan ja miki asara. Wace irin asara kike magana ne? Akwai asara ta kai kin yin sallah ne? Jira nan idan zan ji dalilin wannan sallama. Auzu billahi minash shaitanir rajim.
Sallan nan ba za a yi ta a gidan nan ba.
To wallahi zan miki dukan tsiya don
Da akwai sauran nasaba, soyayya ba ta yanke ba. Kai
Majida, abin da nake so na gaya maki da ki sani. Kin ga yau da kullum bai bar komai ba. Gashi lokaci yayi da zaki je ɗakin mijinki. Kamar yadda na yi alkawari insha Allah. Da a yadda na so, to ba haka ya samu ba. Na so a ce a yi bikinki gaban mahaifiyarki. To Allah ya karɓe ta. To ba abin da za mu ce sai mu ƙara gode wa Allah bisa ga wannan lamari da ya taso mana. Amma abin da nake maki faɗa, to duk da haka ki ba mara ɗakunya. Ya zama da cewa kar ki je ki wani abu na asha ko abinci ka kaza kaza, kuma ko wani rigima taso ko wani bai taso a ce a kanki ne. Da yake da na biyu kuma bawan Allah nan ya gaya miki cewa ba fa ke kaɗai ba ce, za ki ta da wata. To ba bai miki munafunci ba, ya faɗi gaskiyarsa. To ya kamata ke ma idan kin je ku haɗa kai da abokiyar zamanki wadda take tare da mijinta, ita sai shi sai ya zama an mata kishiya, to sai a wurinta an mata laifi. Saboda haka kuma ki girmama ta don ita ta riga ki zuwa. Ba na so na ji an kawo ƙarar ki daidai da lokaci guda cewar ga abubuwan da ya taso wanda aka yi shi ba kyau. Ba na so.
In Allah ya yarda, ni kuma za ka same ni akan tarbiyyar da ka ɗora ni. Allah ya yarda, na maka alƙawarin haka.
Allah ya taimaka. Eh, Allah ya so ya zama da cewa kin abin da kika yi alkawari ya dore. Allah ya so. Eh, kuma don Allah kullum kar ki manta da sallan da ke biya mahaifiyarki addu'a. Kin ji ko? Ki mata addu'a kamar yadda mu muke yi. Eh, Allah shi ya albarka. Shi ma zai zo zan mashi magana.
Uwar gida ta da amarya ta, ku haɗe kanku banda yin gaba.
Samira, na lura so da yawa idan na zo miki da magana sai in ga ranki na ɓaci akan maganar da na zo da ita. Kuma ni ba zan fasa tambayar ki ba, ko ba zan fasa gaya miki gaskiya.
Ah, ka faɗa mana. Wanda na ga zan iya baka amsa sai in baka. Idan ka tashi faɗa sai ka faɗi gaskiya. Wanda na ga zan iya ɗauka in ɗauka, wanda na ga ba zan iya ba in watsar. Don ni ka san ba ƙaramin aiki na ba ne ba.
Ke Samira, me yasa kike min irin wannan ne? Me yasa kike jifa da maganganu anyhow? Ni nake auren ki ba, ba ke kike aure na ba. Kuma ke shaida ce ni na biya sadaki sannan aka bani ki. Na biya kuma kuɗin lefen ki.
Ka ga dakata malam. Ya za a yi ka dinga gaya min maganganu gatse-gatse? Don kana aure na, in ka gaji da ni ne ka sallame ni, amma bai kamata ka sa ni a gaba kai ta gaya min baƙaƙen maganganu ba.
Samira, ina son ki sani ba na auro ki ne don in sake ki ba. Amma tun da kin faɗi haka ya kamata in gaya miki ƙudurina. Yau saura sati 2 in Allah yadda zan ƙara aure.
Me ka ce? Aure?
Ƙwarai, abin da na faɗa shi na faɗa. Kuma abin da kika ji shi na faɗa. Zan yi aure nan da sati 2.
Ka ce min har yanzu kana na akan wannan mummunar aƙidar taka kenan.
Ƙwarai. Ina nan akan wannan mummunar aƙidar tawa, kuma da yardar Ubangiji wannan mummunar aƙidar tawa burina sai ya cika akan ta insha Allah. Kuma a ran da aka ɗaura aure na a ranar za ta tare.
Shin ina mafita a gare ni? An yi dare ya gari ya waye. Ka zan gwarzo a idaniyata, kai ke share hawaye.
Yawa.
Yanzu Alhaji, ba za ka duba magana kan yarinyar nan ba? Ba ka ganin duk ta rame?
Wai wace magana, Samira?
Ba ga duk ta rame ba.
Shi ce na gani ta rame, to kuma me za a duba? Me za a yi?
Ya kamata a tausaya mata gaskiya, halin da take ciki.
Ke, wake da ni? Me yasa ke har abada sai ki dinga yawan baki da hankali ne? Ina ruwanki da magana wani a duba wani lamarin Samira? Yanzu idan da ba a yin kishiya, ke za ki shigo cikin gidan nan? Tambaye ki nake, za ki shigo cikin gidan nan? Uwar Samira tana gidan nan kafin ta rasu, tana cikin gidan da na auro ki, me ta ce? Wace magana ta yi a kai? Kuma shi kenan yanzu sai a hana mijinta kenan ya yi aure ya mata kishiya saboda me? To kin ga abin da ke so da ke? Kar ki sake shiga cikin maganar nan. Babu ruwan ki kada in ƙara ganin kin zo ki saka baki a cikin maganar nan. Idan mijin Samira mata uku zai karo ta zama ta huɗu a cikin gidansa ya aje su. Shari'a ce. Me yau da ba ciki? Kar ki sake saka baki a cikin wannan magana, ba na so.
Kai haƙuri. Allah ya fice zuciyarka.
Mu riƙe juna da amana, a so mi ban kwana, karkace mini sai wata rana.
Ke Samira, wato yadda za mu yi da ke kenan? Na ce yadda za mu yi da ke kenan ko a mu yadda zaki mana kenan, ki bata mana kenan abin da ke so kenan? Haka muka yi da ke? Kafin a kai ki gidan mijinki, me da me ban gaya miki ba? Duk abubuwan da tana na ajiye ki nake gaya miki kafin ki tafi gidan miji, wato ba za ki ba kenan ko? A kin zo kin ɗauko wata tsarfa daban, abin da kika shirya yau daban, abin da kika fito da shi kuma gobe daban. Saboda tsabar shi haka da shi daɗi ko? Kina so mu samu ku saɓani da ki? Kina so mu samu ku saɓani da ki? Wallahi ki kiyaye ni. Kishe ki ta taso ta zo hannan ta girmama ni. Ta girmama ni, ba ta bi gidan iyayenta ba, ta zo hannan ta kawo min ƙara abin da ke mata. Me ya dai ban gaya miki ba? Na saki a gaba, na gaya miki fari, na gaya miki baki, na ce da ke ki zauna da mijinki lafiya. Kuma shi kenan yanzu ya yi aure ya kama ta sai ajiye shi, kuma ne ma ki kira ki tada masa hankali, ki firgita sa gidan gaba ɗaya ko abin da ki buƙata kenan ko? To haka haka ne mana, me yan ba ba? Shi kenan duk da aka sai yau ranar girkin ki ne, ke sai ki bata ki abin da kika ga dama, ki wargaza musu. Idan ma abincin kika yi ya zama ba daɗi, kowa shi kenan kurin gida sai ya zauna wargaza kenan. Yarinya kuma ta zauna ta tattara ta faranta mijinta, ta yi abinci mai rai da lafiya mai kyau, ke kuma ki bata saboda kawai ke zama shafa da mai kenan ko yake nufi? Ta mai nake yi ba haka ni na zama da mahaifiyarki ba, ba haka muka zama ita cikin gidan nan ba. Ki shiga hankalin ki, ina kai miki. Ke kuma abin da yasa na ce lalle ki zauna a gaban ki za a yi wannan magana, saboda na kula ke ma wallahi ke ma ke malami tunanin ki da bayanki kun zama ke da kun zama ɗaya kenan. Wallahi duk wani abu da nake faɗa ina ƙara maimaitawa, ina ƙara gaya miki, ke ma ki kiyaye, ki shiga hankalinki. In kika yadda na tun na kula cewa ke ce kenan kike sa yata a hanya, kike ƙoƙarin ki sa a koro min yata daga gidan miji ta zauna ko? To wallahi duk ran da kika saki, duk ran da kika saki aka koro min yarinya ta daga gidan, ke ko fita zaki, ke ko fita zaki, kin na gaya miki. Sannan ke kuma in kika saki aka kawo ki nan gidan aka koro ki, bayan na kore ta, ke ma ba zai ke min da ki zauna da ba ki zauna nan gidan ba. Ina ga ki sai wani daga maka ki. Wallahi ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni. Ki bari, ki saki, ki bari, ki sake, dan Allah ki bari Hawa ta saki kawo mun ƙara ki. Ki ga zan yi da ki.